Kalaman soyayya masu sanya zuciya su ne zaka saurara a cikin wannan bidiyo. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ɗin tamu, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta hanyar za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Kalmomin da a kowane lokaci nakan farin cikin furta su a gare ki su ne, ko dan na san tuni kin daɗe da sanin adadin yadda nake son ki a cikin zuciyata, nake kuma ƙaunar ki. Kin zama fitilar zuciyata. Nakan ji wani abu a cikin zuciyata, ba komai ba ne face fitila wacce ke kunnuwa a duk lokacin da na sanya idanuwana a cikin naki. Ina son ki fiye da yadda alamun hakan ke bayyanawa a saman fuskata. Ki huta lafiya. Kin zama cikin tunanina. Kina daga cikin mutanen da ba zan taɓa mantawa da su ba a rayuwata. Kin zama cikin tunanina. Ba na fatan zuwan wani abu da zai zama silar rabuwar mu ko da a ce mutuwa ce. Ina ƙaunar ki. Kada ki ɗau hakan a matsayin almara. Da a ce zan samu fuka-fukan tashi sama, na tashi zuwa sararin samaniya, na je na gano taurari, na sauko zuwa doron duniya. Ba na fatan ki tsunduma a cikin matsanancin mamaki a lokacin da na bayyana miki cewa kina kama da 'yarsu, wato Zahara.
Da fatan ka nishaɗantu da kallon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe. Idan kana son ci gaban wannan labarin, ina roƙonka da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.